Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Jama'a, barkan mu da zuwa wannan tashar tamu mai suna M Sunna TV. Idan yau ne farkon zuwa ga wannan channel ɗin tamu, ka danna mana subscribe, kana ka danna alamar ƙararrawa, wato domin YouTube su yi ma notifying cewa mun saki sabon video. Jama'a, yau dai wannan Malam Adam Ashaka ya fito ya yi bayani akan Aminu J Town. Wato Aminu J Town dai da kuka sani yana ayyukan alkhairi, kuma dai a wasu ɓangaren kuma yana aikata ba daidai ba a matsayin shi na wanda yanzu mutane suna kallo, they are looking forward to him. Ya kamata a ce ya kiyaye wasu abubuwan da zai yi.
La ilaha illallah Muhammadun Rasulillahi. Wato jama'a, ku zo ku ga wanda suka ci ribar TikTok. TikTok ta musu rana. Wa'anda koyo aka kulla TikTok, in sun je gaban Allah ya tambaye su ɗaukakar da damar da na baka a TikTok mai kai da ita, wallahi suna da abun faɗa. Wallahi jama'a, inda mai TikTok ya san in ya buɗe TikTok wannan abin da bawan Allah nan yake a TikTok shi zai zo yayi. Billahi lazi na san ba lallai ya buɗe TikTok ba. Wato jama'a, wani abun farin ciki ne ya same mu yau. Kowane ɗan musulmi, in dai kai da jinin musulunci a jikinka, in na sa maka wannan bidiyon, wallahi sai ka yi farin ciki, saboda abun farin ciki ne. Menene yasa abun farin ciki?
Duk wannan bala'in da ake ciki a Najeriya, duka wannan bala'in, wasu na ayi zanga-zanga, wasu na ayi haƙuri, malamai na ayi haƙuri, talakawa na ayi zanga-zanga. Yanda za a yi a kawo ƙarshen wannan matsalar, duka wannan matsalar, wallahi yadda za a yi a kawo ƙarshen ta, a samu gwamnoni kamar guda shida, gwamnoni shida da shugaban ƙasa na bakwai kenan, a wakilta su, su tafi Kaulaha garin Shehu Ibrahim, su je su tsuguna a gaban kabarin Shehu Ibrahim. Shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya faɗi a gaban kabarin Shehu Ibrahim, ya ce, "Shehu Ibrahim, Najeriya muna cikin bala'i, mun yi, mun yi, mun yi iya ƙoƙarin mu, amma mun kasa. Amma Shehu Ibrahim, dan san da kake wa Annabi Muhammadu, Najeriya ta zauna lafiya." Ya ce, "Shehu Ibrahim, dan san da kake wa Annabi Muhammadu, Najeriya ta zauna lafiya." Kawai su tashi su kawai haka za su faɗa, kawai su tashi su bar wajen, ba sai sun ce komai ba, to su tashi su bar wajen. Wallahi, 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 billahi alazim la ilaha illa huwa, sati da yayi yawa, sati da yayi yawa. Su ce, "Shehu Ibrahim, mun yi, mun yi, mun yi iyaye, mun kasa. To Shehu Ibrahim, shi yasa muka zo gare ka, dan san da kake wa Annabi Muhammadu, Najeriya ta zauna lafiya." Kawai su tashi su. Wallahi, wallahi, sati ɗaya yayi yawa. Shehu Ibrahim kenan. In kuma aka yi sati ɗaya bukatu ba su biya ba, Najeriya ba ta zauna lafiya ba, to a ɗora duk laifin Najeriya a kaina, a ɗora duk laifin Najeriya a kaina, in dai an yi sati ɗaya Najeriya ba ta zauna lafiya ba. Ka gani? To ba sa so a kawo ƙarshen matsalar ne, kuma suna so to su
Allah Ubangiji ya tsare mana imanin mu. Wato wannan wani sako nake so in aika zuwa wajen Aminu J Town. Aminu J Town, wato muna son ka, sannan kuma muna respect ɗinka saboda irin abubuwa da kake na alkhairi. Allah yana cewa wa ta'awanu alal birri wat taqwa wa la ta'awanu alal ismi wal udwan. Duk wanda ya taimakekeniya wurin aikata alkhairi zai samu ladan wannan alkhairin da ya aikata. The same thing kuma wanda ya taimaka aka aikata sheri yana da zunubi wannan sherin da ya aikata. Aminu J Town, kai ba mai da'awa bane, amma ka shiga layin masu da'awa, saboda Allah yana cewa wajahidu fillahi haqqa jihadi wa tabaku ma ja'ala alaikum fid din min haraj millata abikum Ibrahim wa sammakumul muslimina min qabl. Wajahidu fillahi, ku yi jihadi, fillahi, a hanyar Allah, haqqa jihadi, matuƙar jihadi. Me ake nufi da jihadi? Duk yanda za a yi musulunci ya ci gaba, Allah ya ce aikin kowane musulmi ne. To kai kana ɗaya daga cikin wanda suke ciyar da musulunci gaba, Aminu J Town. Yanzu wanda zai yi da'awa, wani ya ɗauki da'awan ya yaɗa, wani kuma ya taimaka ta wurin da'awan ta ci gaba, ko wani gina masallaci, kun ga ya shiga layin masu da'awa. Wallahi Aminu J Town, na fara son ka, ina son ka ne saboda Allah. Allah yana cewa al-akillau yawma idhin ba'duhum li ba'din aduwwun illa al-muttaqin. Allah ya ce duk wata soyayya, duk wata abokantaka, yawma izin ba'duhum li ba'din adu, ranar gobe kiyama Allah ya ce ta zama kiyayya. Duk wani aboki ne kun zama makiyan juna, kana tsine mar albarka, na tsine mar albarka ranar gobe kiyama, illa almuttaqin. Allah ya ce he wanda suka gina abokantakar su ko soyayyar su akan takawa ne, akan tsoron Allah. So la Aminu J Town, ina son ka ne saboda Allah. Tun lokacin da naga bidiyon ka, ka je ka samu Sheikh Malam Yakuba, Ka nema mar taimako a rashin lafiyar shi, aka taimake shi, sannan ka taimake shi, ka nema mar taimako aka gina masallaci. Duk ran da aka yi sallah a cikin masallacin nan, ko kana kabarin ka, kana da lada, saboda wannan shine sadaqatul jariya. Tun lokacin na jinjina maka, kuma kai na san mutum ne mai son musulunci a ranka. To wannan shine irin soyayyen da nake maka. Ina son ka ne saboda kana son Allah, ina son ka ne saboda kana son manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. So Aminu J Town, ina so ka san cewa kai yanzu ba ɗaya kake daga magarin mutane. Akwai wasu abubuwa wanda kake wanda bai kamata ba. Wannan abubuwa yana taɓa maka mutuncinka da darajanka a wurin malamai da ɗaliban ilimi wanda kai baka sani ba. Ko da a ce kai ba malami bane ko kai ba ɗalibin ilimi bane, Aminu J Town, yanzu ka shiga wani layi ta masu da'awa, tunda kana taimakon da'awa, kana taimakon addinin Allah. Allah ya ce: "Wala takfu ma laysa laka bihi ilmun." Kada ku taɓa magana akan abun da baku da ilimi akan shi. Ko ba addini bai baka da ilimi akan abu, kar kai magana a ciki. Shi yasa wani waje yake cewa: "Fas'alu ahla zikri in kuntum la ta'lamun." Ku zama masu tambaya akan duk abun da baku sani ba. I was interjected or I was shocked da naga kai Aminu J Town kai posting din bidiyon nan kana faɗa irin maganganun nan. Wannan yaro Anisin nan, bari in ga maka in baka sani ba, ko da a ce kai dan ɗariƙa ne, 'yan ɗariƙa da yawa sun tabbatar da abin da wannan yaron yake kuskure ne. Wannan yaron mugun mashirki ne, mugun ɗan iska ne. Ban taɓa ganin ɗan iska matsiyaci tsinanne a tarihin rayuwata. Ban taɓa fitowa na tsine wa mutum a rayuwata ko a social media ba sai wannan yaron. Wannan yaron, Allah ya tsine mara albarka. Wannan Anisin, abubuwan da yake nan baka san shirka ba ne? Bayan kuma abubuwan da yake nan shirka ne, akwai abubuwa da yawa wanda ya yi wanda shirka ne. Mutumin da yake kiran Inyas da Allah, ya ɗauki rigar Allah ya sa wa Inyas, ya ɗauki rigar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya saka wa Inyas, Shehu Barhama, shine zaka zo kana irin wannan maganganu a kansa. Saboda haka lokacin da na ji wannan maganan, I was shocked. Saboda haka, kamar yadda nake gaya maka, Aminu J Town, wannan abubuwan da kake kuskure ne. Kuma wannan Anisin, in baka sani ba, ka je ka shiga cikin profile ɗin shi, ka yi bincike akan abubuwan da yake faɗa. Wannan yaron mushirki ne. Saboda haka bai kamata ka zo kana yaɗa irin wannan maganganu ko kuma kana yaba shi har kana faɗan waɗansu maganganu akan shi ba. Saboda haka nasiha na a gare ka shine, abu na farko, ka goge wannan bidiyon. Kamar yadda na karanta maka ayan, wannan ayan: "Wa ta'awanu alal birri wat taqwa wa la ta'awanu alal ismi wal udwan." Duk wanda ya taimaka aka aikata alkhairi, Allah zai bashi ladan wannan alkhairin da ya taimaka aka aikata. Kuma the same thing, in ka taimaka ta wurin yaɗa sharri, kama you will be in this particular bracket. Saboda ka goge wannan bidiyon a page ɗinka, sannan ka fito ka janye kalamenka, sannan kuma daga yau ka daina supporting ɗin yaron nan. Sannan magana na biyu da nake gaya maka, kwanaki da kai da Danfo ne ko ne, na ga ya fito yana ta ɗuɗɗura maka ashar a social media, kai ma ka ɗura mara ashar, ka faɗi maganganu akan masu zanga-zanga, maganganu akan Tinubu da sauransu. Wannan ba girman ka bane. Sannan kuma layin da ka ɗauka bai kamata kana wannan abubuwan ba. Ka zo kana biye wayansu 'yan jagaliya, ka yi bidiyo ka tsine musu albarka, ka zage su, ka yi bidiyo. Wannan duk ba layin ka bane, Aminu J Town. Kwanaki na ga bidiyon ka a wurin tafsirin Sheikh Isa Ali Pantami, har ka je wurin shi, kuma manyan malamai da yawa kana da alaƙa da su. Sannan kuma na ga lokacin da ka nemi taimako aka siya wa Hizba moto. To saboda haka kai yanzu ka zo ka shiga wani layi na wa'anda suke da'awa, those that are establishing God Almighty communication on earth. So ya kamata kana tsare mutuncinka, ka daina maganganu anyhow a social media. This is my own advice to you.